A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka ta Aminci TV, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nasihar mu a wannan rana za ta kewaya ne gurin yin nasiha da kuma faɗakarwa zuwa gare mu baki ɗaya da tunatarwa akan cewa watan Ramadan wata ne na Alƙur'ani. Wata ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari akan cewa Alƙur'ani ma a cikin wannan wata ya saukar da shi. Yace shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Wannan ta sa alaƙar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Alƙur'ani ko da yaushe ne, kamar yadda muka sani. Nana Aisha take cewa kana khuluquhul Qur'an. To amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da alaƙa ta musamman da Alƙur'ani idan watan Ramadan ya shigo. Wannan ta sa ya inganta a cikin hadisai cewa hatta mala'ika Jibril yakan kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama ziyara ta musamman idan watan Ramadan ya kama, suna zama tare da shi da Jibrilu suna yin mudarasa ta littafin Allah. Wannan ta sa ya zama daga cikin tadar magabata. Su ma idan azumin watan Ramadan ya zo suna tattare da yawa daga cikin ayyukansu na bauta, ayyukansu na ibada, ayyukansu na neman lada da kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai su fuskanci karatun Alƙur'ani, su fuskanci karantar da Alƙur'ani. Wanda ta sa za ka ga idan watan Ramadan ya zo, za ka ga malamai ana yin ƙoƙari a buɗe majalis na karatun Alƙur'ani da tafsirin Alƙur'ani. Wannan shine alkhairin da ake samu a cikin wannan wata mai albarka. Ibn Rajab Alhambali, Allah ya masa rahama, a cikin littafin Lata'iful Ma'arif ya kawo mana athar masu yawa daga magabata wanda suke nuna mana irin alaƙa mai ƙarfi da take tsakanin magabata da kuma da Alƙur'ani, musamman idan wannan wata mai albarka na Ramadan ya kama. Daga cikinsu ya ba mu labarin al'imamu Malik ibn Anas, Allah ya masa rahama, Imamu Daril Hijra. Al'imamu Malik ya kasance idan watan Ramadan ya kama, duk majalisai da yake karantar da hadisi a cikinsu sai ya rufe su. Duk wani majalisi da yake kullawa na tattauna fiqhu ko wata mas'ala ta ilimi, Maliku sai ya dakatar da ita, sai ya fuskanci karatun Alƙur'ani shi shi kadai. Haka Malam Abdulrazak ibn Hammam yake ba da labari daga Sufyanu Thauri, yake cewa Malam Sufyanu Thauri ya kasance idan Ramadan ya zo, duk wani abu da aka sani yana yi na ibadoji, sai a ga Malam Sufyanu Thauri ya dakatar da shi, ya fuskanci karatun Alƙur'ani mai girma. Haka Malam Qatada shi kuma ya kasance yana da makaranta ta musamman wadda yake zaunar da almajirai, yake karantar da su karatun Alƙur'ani da sanin ma'anoninsa, wanda wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba, kuma sun gaje shi ne daga waccan koyarwa ta magabata. Bayan waɗannan, Malam Ibn Rajab halwa yau ya sake ba mu labari dangane yadda magabata suke gogoriyo wajen karatun Alƙur'ani da sauke shi a cikin wannan wata. Ya ba da labarin Al-Aswad ibn Yazid cewa duk bayan kwana 2 a watan Ramadan yake yin sauka. Yau zai karanta izu 30, gobe zai karanta izu 30. Al-Aswad. Bayansa akwai Ibrahim An-Nakha'i. Shi kuma Malam Ibrahim An-Nakha'i ya kasance idan goman ƙarshe ta shigo, duk bayan kwana 2 yake yin sauka. A sauran kwanakin Ramadan kuma a kwana uku uku yake yin sauka. Idan Ramadan ya shigo, kwana 3 zai sauka, kwana 3 zai sauka, kwana 3 zai sauka. Goman ƙarshe kuma tana shigowa sai ya koma yin saukarsa ta koma kwana biyu biyu. Bayansa shi kuma akwai Malam Qatada. Malam Qatada Ibnu Di'ama As-Sadusi, Allah masa rahama, ya kasance yana da halaye guda uku. Kafin Ramadan duk sati yake yin sauka. Duk bayan kwana 7 zai yi sauka. To amma da an ce da shi yau ga Ramadan ya shigo, sai kuma kaga ya koma yin sauka bayan kwana uku uku. Duk kwana ɗaya zai izo 20, washe gari ya izo 20, washe gari ya izo 20. Kaga yayi kwana 3, in ya kwan uku yayi sauka, sai ya sake juyawa, sai ya sake juyawa, sai ya sake juyawa. Haka zai a goman farko, haka zai yi a goma ta tsakiya. Idan kuma aka ce da kai ga goman ƙarshe ta shigo, to kuma sai ya mai da saukarsa kullum. Kullum sai ya karanta izifi 60. Kullum sai ya karanta Alƙur'ani ya sauke shi, ya aje komai ya shagalta da karatun Alƙur'ani. Haka al-Imamu Shafi'i rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, shi ma Malam Ibn Rajab a cikin Lata'iful Ma'arif ya ba da labari akan cewa Malam Shafi'i ya kasance idan Ramadana ya shigo, al-Imamu Shafi'i yana yin sauka 60. Yana yin sauka sau 60. Kaga approximately zaka iya cewa kullum yana yin sauka sau biyu. Ya sauke Alƙur'ani ya juya ya sake juyawa. Kullum a cikin kwana 30 yana yin sauka sau biyu a kullum.
To wannan idan ya kasance shine ɗabi'a ta magabatanmu, shine hali na annabinmu tsakaninsa da Alƙur'ani. Magabatan wannan al'umma cikin fiyayyu da Allah Tabaraka wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari akan cewa su ne wanda suka rayu a mafificin ƙarni. Wannan shine ɗabi'arsu da Alƙur'ani. Mu da muka biyo a bayansu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mu wannan wata mai albarka. Yan uwa, ya alaƙar mu take da Alƙur'ani? Shin kuma kuna karanta shi? Kuna yin sauka mai yawa haka? Saukakka nawa tun da Ramadan ya kama? Yan uwa masu albarka, idan ka kasance cikin waɗanda ba sa karatun Alƙur'ani, to har yanzu kana da sauran lokaci ka ƙara ƙaimi, ka ƙulla alaƙa kyakkyawa tsakaninka da Alƙur'ani da kuma karanta shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu gabaki ɗaya, ya karɓi addu'o'inmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.